Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Sab Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yaqub. Darasin namu na yau zan koya muku yadda za ku yi downloading na bidiyo daga Facebook zuwa cikin wayar ku. Misali, a ce kai ne kake aiki haka a Facebook, kake chatting da sauransu, to sai ga bidiyo ya hauro, kake so ka kalli bidiyon amma ya burge ka, kana so ka sauke zuwa cikin wayarka. To mutane da yawa ba san yadda za su sauke bidiyo daga Facebook zuwa cikin wayar su. To in Allah ya yarda, a cikin wannan darasi namu zan koya muku yadda za ku yi wannan aiki da Allah subhanahu ta'ala. Amma da Allah ina so idan kai bako ne a cikin channel nan baka taɓa ta ba sai yau, da Allah ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sanarwa tunda za ta da abin da dora ya same shi zuwa gare ka. Yau kana cikin channel din, da Allah ka bidiyon ka danna mu alamar like, hakan zai sa ji daɗi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Wani hanyoyi zaka bi idan zaka sauke bidiyon ka daga cikin Facebook kenan? Zaka buɗe menu kamar haka. Wannan shine menu. Bayan ka buɗe menu, sai ka sako ƙasa a hankali. Ga wani guri aka ce Play Store. Wannan shine Play Store, ba ya matsa mana dogon bayanin akan sa ba, sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan Play Store ya buɗe maka, sai ka zo nan gurin, sai ka rubuta kamar haka, sai ka sa Save Master. To gashi nan ma ƙara sa mana, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, to daman ne ban yi installing application akan wata ba, saboda kan na je installing kuna ganin kamar ba shi na koyar da ku ba. Bacin ka zo kansa, sai ka taɓa installing kamar haka. Bacin ka taɓa, sai ka jira shi, gashi na pending. Yauwa, to yanzu alhamdulillah application ɗinmu ya gama shiga. Bayan application ɗin ka gama shiga, sai ka danna ka koma free kamar haka. Bayan ka koma free, to kun ga yanzu application ɗinmu ya zo kan wayar mu kenan. To sai ka buɗe menu ɗinka kamar haka. Bacin ka buɗe menu, sai ka zo ka nemo shi application ɗin da ka ɗauko kenan yanzu. Kamar yadda kuke kallo, ga shi ya zo kan wayan mu, ya sa Save Master, kuna kallo ko? To sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi, ko mace da kai, sai ka ce da shi allow ɗin kamar haka, sai ka ce da shi confirm. To in kun kula, a nan gurin ake so ka ɗauko bidiyo ka ajiye shi a nan gurin kenan. Shi wannan link ɗin da za mu saka a nan gurin za mu saka shi. To yanzu bacin yanzu application ɗin mu already ya gama hawa kan wayar, sai kuma free kamar haka. To za mu je Facebook yanzu, tunda yanzu mun saka application namu akan ita wannan wata mu, za mu je Facebook mu ɗauko wani bidiyon don mu zo mu saka link ɗin nasa a ciki. Sai ka buɗe menu ɗin kamar haka. Wannan shine Facebook Lite ina kuna kallon sa ko? Sai ka buɗe Facebook Lite kamar haka. Bacin Facebook Lite ya buɗe maka, kun ga yanzu gashi kuna kallon application ɗina na Facebook ya buɗe kamar da kuke kallo. To ga ɓangaren bidiyoyinka, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka buɗe bidiyoyi, idan ka to ƙasa a hankali za ka ta ganin bidiyoyi iri-iri. Ga su misali kamar yanzu nan kuna kallo bidiyo ne na
Hyundai Kona, kuma yadda ka faɗa mota ce.
Da misali kuna kallo dai ko, ga shi an rubuta an haɗa mota mai amfani da wutar lantarki. Misali wannan ka kaddara shi ne bidiyon ka da gani a wannan a Facebook kake so ka ɗauko shi. To sai ka taɓa wannan gurin mai gungunan nan guda uku. Ga wani guri kuna kallon horizontal line guda uku kamar haka kuna kallon su, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, zai watsa maka rubutuka kamar haka. Ga wani guri aka sa copy link, kamar yadda kuke kallon arrow ina kansa. Wannan gurin aka sa copy link, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to yanzu shi link ɗinmu ya gama copy kenan zuwa shi wannan dashboard ɗinmu kenan. To ya zaka yanzu ka ɗauko wannan bidiyo? Sai kuma free kamar haka. Bacin ka koma free, sai ka je ka buɗe application ɗinka na Save Master kamar da kuke kallo. Wannan shine application ɗin na Save Master, sai mu buɗe shi kamar haka.
Bayan mun buɗe shi, gashi ina ga zarar link ɗin kamar da kuke kallo. Gashi na ce da ku "generating download link", gashi ina faɗi. Sai ka tsaya a generating. Kamar da kuke kallo, yana cewa "generating download link". Kun ga yanzu gashi har bidiyon ya zo, gashi ya rubuta "downloading starts". Kana buɗe shi da kansa auto ne. Da ka buɗe shi da kansa, ba ma sai ka tsaya ka paste ɗin link ɗin ba, kana buɗewa da kansa zai saka maka link ɗin. To ya za ka yi yanzu? Misali, sai ya za ka taɓa shi wannan download ɗin ka gane cewa yana shigowa? Sai ka taɓa wannan gunda ce da kai files, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, idan kun kula, wannan shine ga labarin da muka ɗauko na ɗazu yake cewa BBC Hausa an haɗa mota, gashi nan ko. To za mu buɗe shi yanzu, play ɗin saka wannan kuke kallo. Suka buɗe shi kamar haka.
Wannan abu da aka ta wannan Kuma yadda ka faɗa, mota ce wadda ke aiki da wutar lantarki.
Kun ga gashi bidiyon har ya zo kan wayata.
Ana nufin ba sai ka sa mata petrol ba, ba sai ka sa mata diesel ba. Za ka laka ta ne kawai a cikin gidanka ko inda kake aiki, ta yi caji kuma yadda ake cajin cell phone.
Kuna kallo ko? To kun ga yanzu wannan hanya ta farko kenan. Sannan kuma zan koya muku ta hanya ta biyu da za ku ɗauko shi wannan bidiyo ɗin a cikin Facebook. Bacin ka buɗe Facebook ɗinka kamar haka, misali za mu koma home ɗin kenan na gidan Facebook. Za ta iya yiwa ba ɓangaren bidiyon ka bidiyon yake ba, wannan ya posting ɗinsa zuwa ga timeline ɗinsa. Misali, kamar yadda kuke kallo, wannan duka timeline ɗina ne, wani abokaina ne, ga sunan kamar yadda kuke kallo. Muke so za mu zo mu neman bidiyo a nan gurin, sai muke mu nemi wanda ya posting ɗin bidiyo. Misali, muna halaba bidiyo a nan haka ne. Sai nan bidiyo muke nema. Kamar yadda kuke kallo, ga wani bidiyo da Magaran Post sun yi bidiyo, suka rubuta wannan yaro dan baiwa ne, kamar da kuke kallo. To ga shi yaran, bari mu taɓa mu ji me yake cewa.
Me sunanka? Ka rage maka ranka diyo. Me sunanka? Shamsu. Iso sosai. To kowane kuka sai ka ɗau kusan minti guda kana yi, sai ka canza. Wani gari yake? Gwaraba wace shiya?
To dai kun ga dai bidiyon daga shi.
Ok, an ce ka iya kuka kala kala ko? To kana iya mana su? To, an ce ka iya kukan doki ko? To, bismillah, fara mana mu ɗan ji.
To kun da ji abin da shi yaron yake faɗi. To kun ga yanzu misali wannan bidiyo ne aka ce, misali na buɗe Facebook ɗina. Misali a ce wannan bidiyo ne na buɗe Facebook ɗina, to shi bidiyon ya burge ni, nake son sauke shi zuwa kan wata domin ni ma ya ƙatar da ni bidiyon. To wani hanyoyi zan bi? Kun ga sama ɗin nan, ga wannan gun da suka ce da ku wannan kuna kallon sa ko kamar wannan gun da kuke kallon sa horizontal line, ga sunan a kwance, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, zai searching. Wannan gun da ya nuna maka, wannan gun da ce da copy link, sai ka taɓa shi kamar haka. Kun ga ya ce da ku "link to post copied to clipboard", kun gani ko? To sai ka koma home ɗinka kamar haka. Bacin ka koma home, sai ka dawo, sai ka buɗe wannan software ka ta Save Master, kuna kallon ta kamar haka. To kawai sai ka buɗe shi kai tsaye. Kana buɗewa, bayan ka buɗe, kun ga wani lokacin idan ka zo, kun ga kuna buɗe, gashi nan shi ma da kansa har ya sake paste ɗin. Kun ga ce da ku "downloading starting". Sai ka zo sai ka wannan cancel ɗin kamar haka. Wannan kun aka sa cancel, sai ka taɓa shi kamar haka. Wannan ma talla ne, sai ka sa cancel. To yanzu za mu zo cewa mu duba wannan ɓangaren files, kuna kallo ko? Sai ka taɓa shi kamar haka. To wannan bidiyo guda 100 za ka ɗauko daga Facebook, zai nuna maka su a nan gurin. Kaga yanzu kamar yadda kuke kallo, kun gani ko?
Me sunanka? Ka rage maka ranka diyo. Me sunanka?
To hanya ta farko kenan.
Shamsu. Iso sosai. To kowane kuka sai
To kun ga yanzu bidiyon gashi mun buɗo da cikin application. Saboda haka yanzu haka ma za ka iya zuwa ka je ka buɗe gallery ɗin wayarka, shi ma za ka ga wannan bidiyo kamar yadda kuke kallo. Wannan shine gallery ina, kuna kallo. Zan buɗe gallery ina kamar haka. Kun ga bayan mun buɗe gallery, kuna kallo, kun ga ga wani guri ya ce da ku bayan gallery ya buɗe mana haka kamar yadda kuke kallo, ga wani guri ya ce da ku "save from", kuna kallo ko? Shine sunan wannan folder da ta baka, shi ka buɗe shi kamar haka. To waɗannan duk bidiyon da ɗauko daga Facebook ne. Don haka dan uwa, wannan shine hanyoyin da zaka bi ka ɗauko bidiyo daga cikin Facebook. Misali, in kaga bidiyo ya burge ka a cikin Facebook, to wannan hanyar ta ka bi ka ɗauko bidiyo daga cikin Facebook zuwa kan wayarka. Da Allah ina so idan bidiyon ya maka da idan Allah ka danna ma alamar like, sannan idan baka san ina wata bata ba sai da Allah ka danna ma alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sanarwa ta yadda za su da abin na dora. Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi.
Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.